Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Ya Rasulullahi, abin da ya sa muka kissanta maka lokacin da Annabi Ibrahim zai rasu abin da ya faɗa, da abin da Annabi Yakubu lokacin da zai rasu abin da ya faɗa. Muna so mu ƙaryata ƙaryar Yahudu da Nasara ne da suke cewa kunu hudan au nasara tahtadu. Duk mai neman addinin gaskiya, in ji Yahudu, to lalle ya shiga Yahudanci. Domin shine addinin Annabi Ibrahim, shine addinin Annabi Yaqub, shine addinin gaskiya. Duk mai neman addinin gaskiya shiga Yahudanci, in ji Yahudu. Ƙarya suke yi. Haka Nasara sun ce duk mai neman shiriya ya shiga Nasaranci, ya shiga mishan. Nasara ƙarya suke yi. Duk wanda ya ce kunu hudan au nasara tahtadu, in kuna son shiriya ku zama Yahudawa, in ji Yahudu, in kuna son shiriya ku zama Nasara, in ji Nasara, ƙarya suke. Qul bal millata Ibrahim hanifan. Ku ce a mu dai muna nan kan addinin Annabi Ibrahim. Wa ma kana minal mushrikin. Wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Qul, ka ce musu, bal millata Ibrahim hanifan. Mu dai muna kan wannan addinin nan na Annabi Ibrahim wanda yake madaidaici, wanda ya kauce wa dukkan addinan ƙarya, ya bi hanya madaidaiciya ta gaskiya. Wa ma kana minal mushrikina, ko baya tare da mushrikan Larabawa, baya tare da Yahudawa, baya tare da Nasarawa, baya tare da mushrikai. Akan addinin Annabi ɗin nan da muke kai shine addinin Annabi Ibrahim.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. Ya ku jama'an musulmi, in ji Allah, kamar yadda muka ce muku zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika bil akhirati hum yuqinun. To ku ga abin da za ku ce, kar ku ce kunu hudan tahtadu, kar ku ce kunu nasara tahtadu, kar ku ce kunu ala Makkah tahtadu. A'a, qulu, ku ce amanna billahi, mu dai mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, mun yi imani da dukkan abin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da sunan Alqur'ani ko da sunan hadisi. Domin Alqur'ani wahayi ne, hadisin manzon Allah ma wahayi ne. Qul inna ma unzirukum bil wahyi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuhi. Sai dai shi hadisi akwai bambanci tsakaninsa da Qur'ani. Shi Qur'ani qat'iyyus subuti, duk abin da ka gani a Qur'ani haka yake tun daga Allah har wajen Jibrilu, har wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, har wajen sahabbai, har wajen mu a yanzu. Amma shi hadisi ba shi da wannan garanti, sai abin da masu sana'arsa suka tabbatar, saboda a sauwaƙewa jama'an musulmi. Shi Alƙur'anin ba zai aiki ba sai ya samu hadisi. Shi hadisin ku ba zai fito ya zo a yi aikin ba sai malamai sun sallame shi. Malaman hadisi sun sallame shi, ce wannan sunansa hadisi mutawatiri, wannan hadisi ne sahihi, wannan hadisi ne, eh to in an dubi wata fiska sahihi ne, in an dubi wata fiska za'ifi ne, To zai a ce masa hadisun hasan, hadisi ne mai kyau. Wannan ko hadisi da'ifi ne, wannan ko hadisi ƙarya aka yi wa annabi, ba hadisi ba ne. Duk wannan malamai masu wannan irin sana'a, yadda ka san ma'aikata banki suka san kuɗaɗen jabu da masu kyau, yadda ka san likitoci suka san lafiyan jikkuna, yadda ka san ko waɗanne mutane suka san sana'arsu, to su kuma malaman hadisin nan haka suka san wannan hadisi, sai sun sallamo shi. Shi wani daga cikinsa qat'iyyu subuti ne, qat'iyyu dilalati ne, wani kuma zanniyu subuti ne, qat'iyyu dilalati ne, ko zanniyu dilalati. Wato misali, shi alqur'ani qat'iyyu subuti ne, wani da qat'iyyu subuti ne dukkansa gaba ɗaya, kuma wani daga cikinsa qat'iyyu dilalati ne, amma wani daga cikinsa zanniyu dilalati. Wato dukkansa daga Allah yake, wani kuma duk abin da ya nuna haka abin yake. Misali a ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kaga wannan haka yake a wurin Allah, kuma abin da ya faɗin na haka yake, baya bukatan wata fassara daban. Amma in an ce fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum, to kaga nan qat'iyyu subuti ne, amma zanniyu dilalati ne. Shin abin da ya faɗan ma haka yake? An ce in ba ku samu ruwa ba ku yi taimama, ku shafi fiska da hannaye. To shin shafan fiska da hannayen nan, mun san fiska dai tsakanin goshi zuwa ƙarshen gemu, tsakanin kunne zuwa kunne, kuma ku shafi hannaye, shin ina ne hannu? Ku'u ne ake nufi, ko ko nan ne ake nufi gwiwar hannu, ko ko hamata ake nufi? Domin duk ana kiransu hannu. Ina ne ake nufi? To nan kam zanniyu dilalati ne, ana zaton ku'u ake nufi, a'a, ana zaton nan ake nufi, amma ana zaton nan ake nufi, shine qat'iyyu subuti zanniyu dilala. To amma shi hadisi akwai qat'iyyu subuti qat'iyyu dilala, akwai zanniyu subuti zanniyu dilala, akwai qat'iyyu subuti zanniyu dilala. Saboda haka ne sai an hada da qulu amanna billahi, mu ce mun yi imani da Allah, wa unzila ilaina, da abin da aka saukar gare mu, wa unzila ala Ibrahima, da suhufi lule, littattafan da aka saukar wa Annabi Ibrahim, wa Isma'ila, da Isma'ila ɗansa, da Ishaqa, Ishaqa ɗansa, wa Yaquba, da Yaquba jikansa. Kuma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbadi, da jikokin Annabi Ibrahim din, ƴaƴansa guda 12 nan annabawa. Wa ma utiya Musa wa Isa, da attauran da Allah ya ba Annabi Musa, da injilan da Allah ya ba Annabi Isa, wan nabiyuna min qablihim, da annabawan da suka riga Musa da Isa, duk abin da Allah ya saukar musu da shi mun yi imani da shi, mun yarda da shi. Wa ma utiya nabiyuna min qablihim la nufarriqu baina ahadin minhum, mu kam ba za mu bambanta tsakanin annabawa ba, mun yarda da dukkan annabawa, Annabi Musa, Annabi Isa, dukkan annabawa mun yarda da su. Wa nahnu lahu muslimun, mun sallama wa Allah guda ɗaya wanda ya aiko waɗannan annabawa da abin da suke ɗauke da shi duka. Wannan shine bambancin mu musulmi da sauran wasu mutane da suke ce suna addinai, bambanta tsakanin manzanni.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. فإن آمنوا, idan Yahudu da Nasara da mushrikan Larabawa da dukkan kafiran duniya sun yi imani, bimisli ma amantum bihi, da irin wannan imanin nan da kuka yi wanda ya haɗa kowane annabi da kowane annabi da kowane littafi, ba a rage ko ɗaya ba, la nufarriqu baina ahadin minhum. Duk wanda ya imani irin wannan nakun nan, to faqad ihtadaw, sun shirya. Amma matukan Yahudu suna cewa lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasari, Nasara suna cewa lan yadkhulul jannata illa man kana nasari, mushrikan Laraba sun ce su kadai ne za su shiga aljanna don su ne mutanen Annabi Ibrahim. To duka wanda bai imani irin nakun nan ba, wanda ya haɗa Allah da annabawa ga baki ɗaya, littattafai ga baki ɗaya, suka ce ba za su raba kowa da kowa ba, to wanda ya haka shine ya shirya. Wanda bai haka ba, fa inna ma hum fi shiqaq, suna cikin saɓani kenan, sabanin gaskiya, suna cikin bata kenan. Domin innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi Wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. Allah ya ce duk mutumin da zai ware wani annabi ya ce ya yi imani da shi banda annabi wane, ya yi imani da littafin annabi wane banda littafin annabi wane, to wannan ya kafirce wa Allah, shine kafiri na gaskiya. In kana neman kafiri na gaskiya, in ji Allah, to mai raba tsakanin annabawa ce ya yi imani da Annabi Musa banda Annabi Isa, Bayahudi kenan. Ya ce ya yi imani da Annabi Isa banda Annabi Muhammadu, to ba nasare kenan da ba Yahudi da sauran kafirai da suka kafirce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To duk wanda suka yi haka suna cikin saɓani. Fa inna fi shiqaq fa sayakfikahumullah. Ya Rasulullah, kai haƙuri, Allah zai isan maka su. Inna kafainakal mustahzi'in, dukkan su Allah zai isan maka su. Wa huwa, shi Allah, as-sami'u, mai ji ne, al-alimu, masani ne, yana jin addu'ar da kuke yi, yana jin abin da kuke faɗi, kuma yana sanye da abin da kuke yi duka. Wannan aya a kanta ne lokacin da aka kashe Sayyidina Usmanu, jinin wuyansa da sai ka yanka shi ya zuba akan takarda, yana cikin karatun Alqur'ani, fa sayakfikahumullah, cikin Qur'anin farko waɗanda aka rarraba. ‘Yan tawaye da suka shiga har gidansa suka yanka shi, wannan jini ya zuba akan wannan wuri. Wa huwa samiul alim.
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. Wannan yin imani da dukkan annabawa babu rage ko guda ɗaya, da dukkan littattafan da aka saukar wa annabawa babu rage ko guda ɗaya, sallama wa Allah gabaki ɗayan nan, to shine kyakkyawan rini na Allah. Su Yahudu suna da wani abu wanda suke wankan mutanensu da shi, suna kiransa wai shine rini na addini. Nasara suna da wani ruwa wanda yake asalinsa wai ruwa ne da Annabi Isa ya wanka da shi, akan ba kowa, ana rarraba shi, ana ƙara ruwa a kansa, akan sa masa ya zan wani yalo hakan nan, suna wanke mutum da shi, ana kiransa ko baptisma ne, wai wanda aka yi masa wannan wanka shi kenan ya zama ɗan aljanna. To a'a, wanda ya haɗa dukkan annabawa ya yi imani da su shine wanda aka yi masa wannan rini na gaskiya. To mu dai alhamdulillahi, fitratallahi allati fatara an-nas alaiha, mun yi imani dukkan annabawa, la nufarriqu baina ahadin minhum. Wannan shine rini wanda yake irin na Allah. Wa man ahsanu min Allah sibgha, a cikin masu rini wa ka taba ganin wanda ya iya rini irin na Allah? Dukkan marina sukan ɗauki abu ne yana fari su mai da shi ko kore ko ja ko baƙi ko wani abu daban ko yalo, amma ba marinin da yake iya ɗaukan wani kala ya mai da shi fari, sai Allah shi kaɗai yake ɗaukan gashin mutum baƙi ƙirin ya mai da shi fari sol. Shi Allah shi kaɗai yake ɗaukan zuciyan kafiri baƙa ƙirin ya rine ta ta zama fara sol, ya ɗauki zuciyar jahili ya rine ta ta zama fara sol, ya ɗauki zuciyar munafiki ya rine ta ta zama fara sol, ya ɗauki mugun halin mutum baƙi ƙirin ya mai da shi kyakkyawan hali. Ba wanda ya iya irin wannan rini sai Allah. Allah shine mai mai da baƙin abu ya zama fari sol. Wa man ahsanu min Allah sibgha wa nahnu, mu dai musulmi, nahnu lahu abidun, mu dai Allah shi kadai muke bautawa, shi Allah nan shi kadai muke bautawa, kuma sallama wa dukkan annabawansa, mun yi imani da su.
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. Duk da waɗannan hujjoji dai, har yanzu Yahudu da Nasara ba su bari ba, suna cewa me, shin yaushe ma kuka taɓa samun wani annabi ne a cikin danginku ne? Ina kuka taɓa samun annabi a cikin danginku ne? Duk annabawa in banda annabawa guda ba su fi 10 ba, duk annabawa a cikin Bani Isra'ila suke. Yaushe ma kuka taɓa samun annabi ne? Yaushe kuka taɓa samun littafi ne? Yaushe kuka, mu ne da annabawa, mu ne da littattafai, kuma kiblar mu ita ce tsohuwar kibla. Yaushe kuka rabu da tsafi ne? Ba kwanan nan kuke tsafi ba ne? Suna jayayya da musulmi akan haka, wai musulmi ai kwanan nan da matsafa ne.
Kwanan nan da jahilai ne, ba su da annabi, sai wannan annabi da suke cewa annabinsu ne. Sai Allah ya gaya mana mu da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce musu: atuhajjuna na fillahi, za ku yi jayayya da mu a cikin sha'anin Allah? Wa huwa rabbuna wa rabbukum. Allah nan wanda ya halicce ku, ya sa muku annabawa, ya ce ya fifita ku a cikin dangi, shine Ubangijinku, mu ma shine Ubangijinmu. Walana a'maluna wa lakum a'malukum. Yanzu dai abin da ke gabanmu tsakaninmu da ku, ku ku yi aikin ku, mu mu yi namu. Mu aikin mu, mun yi imani da Allah da dukkan annabawa gaba ɗaya, dukkan littattafai gaba ɗaya. Ku ko kun ware waɗansu, kun ce kun ƙi su. Lana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu mu lahu mukhlisun. Wato mun yi ikhlasi wa Allah kamar yadda ya umurce mu. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina. Duk abin da mutum zai yi, ya yi shi saboda Allah, kada ya shigar da wani abu a cikin aikin Allah, ya kaɗaita Allah a cikin zuciyarsa, ya yi ikhlasi, ya komai saboda Allah, shine ake kiransa ikhlasi. Wani abu ne wanda yake da wuya ƙwarai a cikin zaman jama'a, musamman a wannan zamani da muke ciki. Za ka shiga damuwa kaman za ka mutu, iyalanka kaman za su mutu. Ka zo ka tadda mai dukiya, kai masa kuka, kai masa kuka, sai ka gama, ya shafa aljihun, ce ka je sai dai ka da Allah sauƙi, ka je dai sai ka dawo. Amma in a gaban talabijin ne, in akwai lasfika, sai ya ce ya ba da miliyan 1. Me za a yi da miliyan? Ai za a gina masallaci ne. Ga waɗansu iyalansu na mutuwa da yunwa fa. A'a, za a gina masallaci saboda talabijin za su faɗa, rediyoyi za su faɗa, jaridu za su rubuta ya ba da miliyan 1. Amma wannan mai galabaita shi ya bai bashi ba. To saboda irin waɗannan ayyuka duka a riƙa yin ikhlasi saboda Allah da su. Shi ikhlasi wani abu ne mai wuya, wato ma'anansa cire riya a cikin aikin Allah, shine ake kiransa ikhlasi, kai saboda Allah. Wuyansa shine banda Allah ba wanda ya san ikhlasin. In kai a bayyane ka ji tsoro, ka ce to yanzu in na yi wannan abu a bayyane sai mutane sun ce, sai su ce ban yi saboda Allah ba, na yi saboda riya ne, bari dai in bari. To in ka bari, wannan barin da kai ya fi wancan riyan muni, domin wannan da kai bai da amfani, amma wancan yana da amfani. Wancan da kai ya amfani waɗanda kai wa, kuma ya koya wa mutane su su yi saboda Allah, ko kai baka yi saboda Allah ba. Idan ka yi musu, addu'ar da za su yi maka za ta amfane ka, ko da aikin bai maka amfani ba. Amma in ka hana, wani ma ya hana, ka koya wani ma hanawa kenan. Sannan kuma ba yi amfani da kai ba. Saboda haka duk abin da mutum zai yi saboda Allah, in ya so a gani, in ya so kar a gani, duk ɗaya ne. Wani sahabi ya je ya yi kuka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulullahi, nakan yi wani aiki wani sa'i ba na so a gani, amma sai mutane su gani, kuma sai akan yabe ni ma, wani sa'i ma har nakan ji daɗi. Yaya aikin nawa yake? Ce, ka yi saboda Allah, ba komai, ko an yabe ka ko ka ji daɗi, ba komai, in dai ka yi saboda Allah ne. Saboda haka ai matuƙar ƙoƙarin yin abu saboda Allah. A bayyana abu a fili a yi shi saboda Allah yana da amfani, don koyar da jama'a ne. Waɗansu mutanen in ba kai haka ba, ba za su yi ba. Wannan ana son a yi haka, amma kuma mutum ya matuƙar ƙoƙari cewa ya yi saboda Allah ne, ba don waɗannan mutanen ba ne, ba don ujubi ba ne, ba don riya ba ne. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi, wa in tukhfuha wa tutuha al-fuqara fa huwa khairul lakum, wa nukaffir ankum min sayyi'atikum. Allah ce sadaka ko ka bayar a fili ko ka bayar a ɓoye duk ɗaya ne, kai dai kai saboda Allah. Wa nahnu lahu mukhlisun, mu dai mun yi ikhlasi, wato muna yin komai saboda Allah. Bismillah.
أم يقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون.
أم يقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. Ko kuma har yanzu dai ba za su bar ku ba su Yahudu Nasara din. Am yaquluna, za su ce inna Ibrahima, ai shi Ibrahimun da kuke cewa kakanku ne, to shi Yahudanci yayi, da akan addininsa kuke, me yasa ku ba ku Yahudanci ba? In ji Yahudawa kenan.
Nasara su ce, ai Ibrahim da kuke cewa kakanku ne, addinin nasa ai Yahudanci ne, me yasa ba ku yi Nasaranci ba in addininsa kuke bi? Mushrikan Laraba za su ce, ai mu ke tare da Annabi, nan garin ya zauna, nan ya gina ɗaki, mu ne jikokinsa, addininsa muke bi. Domin shi Annabi Ibrahim alaihi salam, shi ya gina Ka'aba kamar yadda muka karanta jiya dai. Amma yawancin zamansa na ƙarshe dai a Falasɗin ne, nan ƙasar dai, ƙasar Babila, ƙasar Kan'ana ɗin nan. Ya rayu shekararsa 120 kamun ya soma aihuwa. Ya haifi Sayyidina Ismail kamar yadda muka karanta. Ismaila yana da shekara 89 Ibrahim ya rasu. Wato in an haɗa kenan, Annabi Ibrahim yana da shekara 200 kenan da 9 abin da ya a duniya. Amma shi Ishaqa, shi ƙanin na Ismaila, shekaransa 180 ya yi a duniya. Shi Ismailan kuma ya yi 137 a duniya. To amma duk da haka yana cewa in sun ce ai shi Annabi Ibrahim Yahudanci ya yi, am yaquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba, da Ibrahimun da Isma'ilun da Ishaqan da Yaquban duka kanu hudan. Yahudu suka ce ai Yahudanci suke yi. A wani wuri Allah ce to, qul fatu bi wa ma unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'di. Ai ba saukar da attauran da ta kira Yahudawa Yahudawa ba sai bayan Ibrahim. Ba saukar da Injilan da ake kiranta Injila wanda ta mai da Nasara Nasara ba sai bayan Ibrahim. Qul fatu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. In kuna shakka ku ɗauko attauran ku zo ku karanta ku gani. Ai da shekara mai yawa, domin tsakanin rasuwan Annabi Ibrahim da aihuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1600 tsakaninsu da nisa. Kanu hudan aw nasara. Am yaqulu, ko suna cewa inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata, har jikokin Annabi Ibrahim din su ne ƴaƴan Annabi Yaqubu, dukansu kanu hudan, su ai Yahudawa ne in ji Yahudu, kanu nasara in ji Nasara. Ka tambaye su, Allahn da ya saukar mana da littafi kam ya ce ba haka ba, ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikina. To a antum a'lamu amillah? Allah kam ya ce Annabi Ibrahim ba Bayahude ba ne, da shi da Isma'ila da Ishaqa da Yaqub duk ba Yahudawa ba ne, ko ba mushrikai ba ne, ko ba Nasara ba ne. Shin ku ne kuka sani ko Allah? A antumu a'lamu amillah? Allahu a'lamu, Allah ne masani. Qul antum a'lamu amillah? Wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Gaskiya dai kun riga kun sani Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Qur'ani gaskiya ne, addinin Islam gaskiya. Duk wannan jayayya da kuke yi, kuna yi ne don hasada da kuma kiyaye girmanku a wurin talakawanku da jahilanku. To kun ɓoye shaida kenan, kun yi saɓo. A cikin azzalumai, wane ne ya fi muni a cikin azzalumai kamar mimman katama shahadatan indahu min Allah, akan wanda yake ya san shaida ta gaskiya wanda take daga Allah take zuwa gare shi, ya santa, sai ya ɓoye ta? A cikin azzalumai wane ne fi shi zalunci? Babu wanda ya fi shi a wannan nau'i. Domin wa man azlamu ɗin a Ƙur'ani sun zo sau tara ne. To kowanne in an faɗe shi kuma yakan faɗi nau'i daban ne. Wancan na farko, wa man azlamu mimman mana'a masajidallah an yuzkara fiha ismuhu. In an je wajen koran mutane daga wurin ibada, to ba kamar wancan. In an zo nan wajen ɓoye gaskiya, ɓoye shaida kuma zalunci, ba kamar wannan. Kowanne in an je babinsa ya zama ba kamar sa. Amma in an ce wa man azlamu mimman fa'ala kaza, to ba za a sake samun wani kamar sa ba, tun da ce ba wani kamar sa. To ashe kowa akan babinsa kenan. Wa man azlamu da wawu sun zo sau tara Alƙur'ani. To amma sukan faɗi abubuwa daban-daban ne. Faman azlamu da fa sun zo sau shida ne, kuma sukan faɗi abu daban-daban ne. Saboda kowanne sai a ɗauke shi a babin kaza, dukkan azzaluman duniya ba kamar wanda ya yi kaza. A babin kaza, duk azzaluman duniya ba wanda ya fi zalunci kamar wanda ya yi kaza. Kowanne sai a ɗauka masa hanyarsa fanni, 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 fanni su tafi, saboda kar Qur'ani ya warware juna. Da ya ce ba wanda ya fi wane tsawo, in ya sake dawo ya ce ba wanda ya fi wane tsawo, kuma wane da wane can daban ne. In ya ce ba wanda ya fi wane kauri, Sai ya sake nuna wani ce ba wanda ya fi wani kauri, to sai ga an warware juna kenan. A'a, ta wajen fannin tsawo ba wanda ya fi wani tsawo, wajen kauri ba wanda ya fi wani kauri, wajen ja ba wanda ya fi wani ja, wanda ya gajarta ba wanda ya fi wani gajarta. To ta haka faman azlamu din da faman azlamu da faman azlamu guda 15 na fa shida na wutar da haka suke tafiya. Qur'ani ba ya warware juna. Wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. A cikin azzalumai babu azzalumin da ya fi wanda shaida ta zo masa daga Allah, ya riga ya san gaskiya, ya ɓoye, ya ƙi ba da gaskiya. Kamar yadda Allah zai hore mu a ƙarshe yana ce, "Wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu asimun qalbuhu." Ya ku jama'an musulmi, kar ku ɓoye shaida, ku yi kamar Yahudawa yadda suke yi. Duk mai ɓoye shaida to zuciyarsa tana da zunubi da yawa. Wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah wa ma Allahu bi ghafilin amma ta'malun. Ya ku Yahudu, ya ku Nasara, ya ku mushrikai, to Allah yana sane da abin da kuke yi kuma ba zai bari ba, zai kama ku. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tus'aluna amma kanu ya'malun. Ku daina damun mutane. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tus'aluna amma kanu ya'malun. Wannan mutane, manyan mutane da kuke ambato ɗin nan, Annabi Ibrahim, Annabi Ismail, Annabi Ishaq, Annabi Yaqub, Asbat, kuna alfahari da su. Ku daina wannan alfahari, su sun riga sun yi nasu, sun gama, sun wuce. Tabban li muftakhirin bi azmin nakhirin. Kai ka nuna kanka ka ce ni ne wani, ba ni ne dan wani jikan wani ba, ba zai amfane ka ba. Ni ne wani shine wani abu, ba ni ne dan wani jikan wani ba. Ku daina ambaton waɗannan manyan mutane. Abin da suka yi sun riga sun yi, a darajar su na gare su, aikin su na gare su. Ku yanzu da ku ake magana, in kun yi mai kyau ya zama naku, in kun yi mai muni, muni ya bi ku. Ku daina ambaton waɗannan manyan mutane. Wala tus'aluna, ba za a tambaye ku amma kanu ya'maluna, abin da suka aikata ba, kuma ba za a tambaye su abin da kuka aikata ba. Ku tsaya ku yi mai kyau. In kun yi mai kyau, wannan daraja da aka gaya muku, wa anni faddaltukum alal alamin, tana nan. Kuma alfahari da iyayenku, wannan abun yana nan, darajar tana nan. In kun musulunta ma za a ninka muku lada fiye da na wani musulmi. Wani musulmi duk ladan da ya samu, mutumin da yake Bayahude ko Banasare, in ya musulunta za a ninka masa lada, yu'tikum kiflaini min rahmatihi. Saboda ku daina ambaton iyaye da kakanni, ku zo ku musulunta yadda musulmin duniya suka musulunta, suka bi Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
سيقول السفهاء من الناس ما وليهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
سيقول السفهاء من الناس ما وليهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Alkur'ani yakan ambaci iyaye da yin alfahari da iyaye a wuri ta hanya biyu. In Annabi Yusuf ya yi kirari da iyayensa da kakanninsa, sai a gaskata shi. Ya ce, "Millata aba'iya Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba, ma kana lana an nushrika billahi min shay, zalika min fadlillahi alaina wa alan nas." Ni ɗin nan mai kaɗaita Allah ne, kuma haka na gada tun daga kakannuna Ibrahim da ɗansa Ismail da ɗansa Ishaq da babana Yaqub, duk ba mu taɓa yin tsafi ba. Allah shi kaɗai muke bauta, abin da muka gada kenan. Wani alfahari ne mai kyau mutum ya gaji addini, a nuna masa hanyar ɓata, ce ban gada ba, hanyar ɓata ban gada ba. Amma in iyayenka ɓatattu ne, aka nuna maka hanyar shiriya, to kar ka ce ma wajadna alaihi aba'ana. Awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtaduna. Kuma ko iyayenka kafirai ne, ba san Allah ba san addini ba, sai ka bi hanyar su ka je ka faɗa wuta? A'a, in iyayenka suna kan hanyar kirki, kar ka yadda wani ya ɓadda kai ya raba ka da hanyar iyayenka. In iyayenka suna kan hanyar banza, in ka samu wani zai shiryar da kai, ka rabu da hanyar banzan nan na iyayenka, ka bi hanyar kirki wanda take Allah ya umurce ka ka bi ta. Domin ya ce, "Wattabi' sabila man anaba ilayya." In iyayenka hanyar banza suke bi, ka biyo hanyar wanda ya ɗauko hanyar dawowa zuwa gare ni. Sayaqulu sufaha'u minan nasi, da sannu ya Rasulallahi, ya ku sahabbai, ku shirya, kwanan nan za ku ji baƙaƙen maganganu. Ba na riga na ce zan canja muku ƙibla, zan komar da ku ƙiblar Makka ba? To in na canja muku ƙiblar nan, na komar da ku hanyar Makka, ƙiblar Makka, za ku sha maganganu, sai dai ku yi haƙuri.
Wawayen nan wanda ba sa kan addinin Annabi Ibrahim, wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsahu. Wanda baya kan addinin Annabi Ibrahim, baya kan addinin ka, shine safihi, shine wawa. To wawayen nan da Yahudu da Nasara da Laraba mushrikai za su yi ta maganganu kwanan nan. Sayaqulu, da sannu za su ce, sayaqulu sufaha'u minan nasi, wawayen nan daga cikin mutane za su ce, ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Me ya juyar da su kuma suka bar ƙiblar da suke kai? Da suna duban Baitul Maqdis suna sallah, to yanzu me ya juyar da su suka koma duban Makka suke sallah? Ma wallahum qiblatihim allati kanu alaiha. Idan sun gaya muku haka, ga amsa, ku ce qul lillahi al-mashriq wal maghrib. Da gabar da yamma da kudu da arewa da sama da ƙasa, ko ina da ko ina na Allah ne, inda ya ga dama duk yake fiskantar da bawansa ya bauta masa. Ba ƙibla muke bautawa ba, mai ba da umarni muke bautawa. Qul lillahi al-mashriq wal maghrib. Yahdi, Allah yana shiryar da man yasha'u, wanda ya so shiryarwa, ila siratin, zuwa ga hanya, mustaqim, madaidaiciya. Abin da yasa aka ambaci mashriqu da magharibu, don ana maganan Yahudu da Nasara ne. Yahudu da Nasara suna alfahari da junansu, ko da yake su ma ba sa son juna, kamar yadda muka ji dai kowa yana cewa kowa akan ƙarya yake. Su Yahudu, ƙiblar ibadarsu yamma, saboda sun ce ta yamma da dutse ne Annabi Musa ya samo Attaura. Wa ma kunta bi janibil gharbi id qadayna ila Musa lamra. To saboda nan ne suka girmama yamma, wurin ibadarsu yamma suke dubawa, nan ne ƙiblar da suke girmamawa a cikin ibadunsu. Su ko Nasara gabar suke girmamawa, don wazkur fil kitab Maryam izin tabazat min ahliha makanan sharqiyya. Wato lokacin da ta ji za ta haifi Annabi Isa, gabar ta yi ta bar gari, ta bar gari, ta je ta yi gabar, ta bar gari can gabar ta je ta haifi Annabi Isa. To daga jin gabar ta je ta haifi Annabi Isa nan, sai gabar ya samu suna mai girma a wurin su Nasara. Saboda haka ne Ubangiji yake gaya musu, laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, walakin albirru man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Wato gabar da yamma, ko ina da ko ina na Allah ne. Mu inda Allah ya ce mu bi duka nan muke bi. Saboda haka ne mu sai aka haɗa mana duk gaba ki ɗaya. Idan muna yamma da Ka'aba, to gabar ne kiblan mu. In muna gabar da Ka'aba, yamma ne kiblan mu. In muna kudu da Ka'aba, arewa ne kiblan mu. In muna arewa da Ka'aba, kudu ne kiblan mu. In muna kusurwa, kusurwa inda Ka'aba take nan ne kiblan mu. Ko ina mu Allah kaɗai muke bautawa, ba kibla ba, amma muna bin umurni ne, umurnin Allah subhanahu wataala. Qul lillahi al-mashriq wal maghrib, ka ce musu gabar da yamma duk na Allah ne, yahdi, yana shiryar da man yasha, wanda ya so, ila siraɗin, zuwa ga hanya, mustaqim, madaidaiciya, irin hanyar nan ta annabawa da muke roƙo kullum, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرءوف رحيم.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرءوف رحيم. Ya ku jama'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kun sha ji ina cewa, ya bani Isra'ila, zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamina, cewa na fifita bani Isra'ila akan dukkan talikan duniya. To tunda muka ɓata da su, ku zo nan ku ji. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan, yadda na zaɓe ku, ne muku kyakkyawan rini, kuka zama kun yi imani da ni da dukkan annabawa na da dukkan littattafai na da dukkan aika na, ba kamar waɗansu ba. To yanzu fifita ta komo kanku. Yau ku ne faddaltukum alal alamina, tunda ku ne na rina, ba ku zagi wasu annabawa na ba, ba ku kafirce waɗansu annabawa na ba, kun koma kan hanya madaidaiciya. To yau ku ne fifitattu akan dukkan talikai.
Wa kazalika, yadda muka zaɓe ku, muka zaɓa muku annabin da ya fi dukkan annabawa, muka zaɓa muku littafin da ya fi dukkan littattafai, haka ja'alnakum, muka sanya ku ummatan wasaɗan, wato al'umma matsakaiciya mafificiya, litakunu shuhada 'alan nasi. Ummatan wasaɗan, darajar ku ta fi darajojin sauran mutane, ba ta kai darajar annabawa ba. Saboda haka kuke matsakaitan mutane. Dukkan wani mutum mai kirari, ni ne wane, ɗan wane, jikan wane, kun fi shi daraja, in dai mutumin ba annabi ba ne. Amma darajar ku bata kai annabawa ba, saboda haka kuke matsakaitan mutane fifitattu. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasaɗan. To haka kuma abin yake, duk wanda ya zama sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya fi dukkan wani mutum na duniya in mutumin ba annabi ba ne. Komi walittakar wani waliyi, walittaka wata aba ce daban. Ganin manzon Allah ka zama sahabinsa kuma wata irin daraja ce daban wanda ba a samun irinta sai wanda ya samu. Saboda haka ne Shehu Tijjani ke cewa tsakanin mu da sahabban Annabi, irin tafiyar mu da su kaman tafiyar tsuntsu ne mafi gudu a cikin tashinsa da tafiyan kiyashi a ƙasa. Darajar tsakanin waliyai da sahabbai kenan. Ummatan wasaɗan litakunu shuhada 'alan nasi. Ku ne a lahira za ku zama shuhada 'alan nasi, ya kuna rasulu alaikum shahidan. In an je lahira an tara dukkan halitta gabaki ɗaya, an ji tsoro, an tara komai da komai. Ranar lahira rana ce mai wuya, saboda haka yake ce, "Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a." Rana ce mai ban tsoron gaske. Amma wani wali yana cewa, "Kai, ni ban taɓa jin rana da nake so kamar ranar tashin kiyama ba. Allah bai taɓa girmama bayinsa irin wannan rana ba. Kai, wannan rana irin ta bai taɓa zuwa ba, kuma in ta wuce ba za a sake samun irin ta ba." Ranan da zaka ji an ce, "Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan, waji'a bin nabiyina wash shuhada'i." Kowa da kowa rannan an tsarkake ƙasa ta yi haske. Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'al kitabu wa ji'a bin nabiyina wa an tsarkake ƙasa ta yi haske, za a kawo jama'an annabawa da shuhada a taron za su halarta. Ga Allah da mala'iku, wa taral mala'ikata hafina min hawlil arshi. Duk a wannan taro, kai, wannan rana ban taɓa jin ranar da nake so irin wannan rana ba. Ba taɓa jin. Sai suka ce masa, "Kai baka jin tsoro? Kowa yana jin tsoro wannan rana, kai baka jin tsoro?" Ce, "Haba, in ka ji mutum yana jin tsoron taron gwamnati, ai dan tawaye ne ko ɓarawo ko azzalumi."
Allahu akbar.
Abin da yake jin tsoron taron gwamnati, ɓarawo ne ko dan tawaye ko azzalumi. Ranan da Allah da kansa zai zo da mala'ikunsa, wa taral mala'ikata hafina min hawlil arshi wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha. Kuma an naɗe wannan ƙasa mai ƙazanta, an kawo ta ƙasa mai haske an shimfiɗa. Wa barazu, sannan waji'a bin nabiyina wash shuhada'i. To wannan ranar dai ga ta nan dai. Allah sa ta yi mana daɗi. Su waliyai yadda suke a wurin sha'ani kamar yaro ne ƙarami. Misali, an kira uwarsa da ubansa da ƴan uwansa, an ajiye su cikin wani ɗaki, su ba su san abin da za a yi da su ba, suna jin tsoro. Sai kaga shi yaro bai sani ba, ya zo ya gudu ya dafa kafaɗar uwarsa, ya koma ya gudu ya dafa kafaɗar ubansa. Shi in ya sha ƙoshi bai damu, bai san abin da za a yi ba. Su haka waliyai suke. Saboda haka ne Allah yake ajiye su tahtal arshi yawma la zilla illa zillu.
Na'am.
Ranan za su zauna tare da annabawa da shuhada da salihai, Allah ya samu daga cikin su. Almutahabbuna fi zillil arshi yawma la zilla illa zillu.
Hakika.
To rannan za mu mai da ku, ku ne al'umma manzon Allah shahidai, ku ne za su ku annabawa shaida. Rannan Allah zai zauna ya yi shari'a ne, ya zama alƙali, ba zai amfani da shaidarsa ba, yana neman shaida wajen bayi. Idan an soma, domin shiru za a yi, in an yi shiru ɗin sai wahala ta matuƙar wahala, sai a ji tsoro. Annaba suna jin tsoro, Allah ya ba kowa tsoro. To sai a ce, ai ya kamata a gaya wa Annabi Adam ya roƙi Allah ya sallai mutane, masu tafiya aljanna su tafi aljanna, masu tafiya wuta su tafi wuta. Ya ce, a'a, ina jin tsoro. Ku je wajen, ni ina jin tsoron abin da aka ce kar in taɓa na aljanna nan da na taɓa kar a tada maganar. Ku je wajen Annabi Ibrahimu, shine Khalilur Rahmani. A je wajen Annabi Ibrahimu, a ce ka roƙi Allah, kai ne badadin Allah, ya sallai mutane. Ya ce, a'a, yau ina jin tsoro, saboda ranar da aka ce mu tafi tsafi, na ce ba ni da lafiya. Sarki ya tambaye ni matata, na ce ukhti, kuma tawili ne, inni saqim. Ku je wajen Annabi Musa, ko a duniya ya fi kowa magana da Allah. A je wajen Annabi Musa, shi ma a yi masa bambaɗanci, a gaya masa anta kalimullah, shi ce, "Ina jin tsoro. Wato akwai lokacin da na ce, aka ce in gaya wa ƙasa duk abin da nake ta yi, na ce ta kama Ƙaruna.
Ta kama ƙar tana jansa, yana ce, "Musa, ina roƙon zumunta, ina roƙon zumunta," har ta halakar da ni ya roƙa sau ɗaya da na yi masa gafara. Ku je wajen Isa. Daga zuwa wajen Isa, Isa ce, "Kar ku bata lokaci, ku je wajen Muhammadu, yau ban da shi ba wanda zai iya." Sai an gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce, "Ana laha, yau sai ni, sai ni, yau kam sai ni, sai ni, yau kam sai ni." Ya ce, "Na ajiye shafa'ati li ahlil kaba'ir min ummati." Kowane annabi yana da addu'ar da ya Allah ya karɓa masa, ni na ajiye tawa sai a lahira in yi wa al'ummata masu manya-manyan zunuban nan in cece su da wannan addu'a. Sai ya sujjada wa Allah. Ya ce in ya yi sujjada sai Allah ya buɗa masa wasu kalmomin da yanzu nan ma shi bai san su ba, sai a can lahira za a buɗa masa wannan kalmomin. Ya roƙi Allah da wannan kalmomin, Allah ce, "Daga kanka, me kake so a yi maka?" Ya ce, "Ceto." Ya ce, "Je ka maka." To duk wanda ga ya tsaya a nan, to sai dai zunubin sa ne tsaye da shi. Misali kaman masu tsare hanya ne, su tsare hanyar moto su hana kowa wucewa. Sana ce to an yi sallama. To in an yi sallaman nan, kaga wanda iska ta sace masa, wanda ba yi da mai, wanda wani abu ya tsaya, wanda fasinjan sun watse, kaga shi ba zai tafi ba. To sai dai wannan, sai dai wanda larura ta tsaye an sallama. To shikenan sai Allah ce, "To kai annaba ku zo." Annabi Nuhu, Annabi Hudu, Annabi Salihu, annabi duk Allah ya kira su. Da na aike kun isar da aika? Su ce, "Mun isar ya Ubangiji." Allah ya fi kowa sani haka. Ce, "To kun isar?" Eh. A kira al'umma annabi Nuhu, ya isar da aika? Cewa ma ja'ana min bashirin wala nazir. Ba wanda ya taba zuwa ya gaya mana wannan rana tana zuwa, ba wanda ya taba zuwa. Sai Allah ya kira ni ce, "To kaji mutanen ka sun ce ashe abin da nace maka kai ba kai ba." Ce, "Wallahi na ya Ubangiji na." "Kana da shaida?" "Ina da shi." "Su wane ne?" Sai ce, "Ummatu Muhammadi, al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam." Sai a kira mu. In an kira mu, menene kuka sani tsakanin Nuhu da mutanen? Sai mu ce, qala Nuhu rabbi innahum asawni wattaba'u man la yazidhu maluhu wa illa khasara inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra fa qultu bi rabbukum. Duk abin da annabi Nuhu ya faɗa sai mu faɗa, duk abin da suka amsa sai mu ga Allah ce ga abin da ya faru. Sai Allah ce, "Lalle ashe annabi Nuhu na gaskiyarsa." Sai wancan suke, "A a a, wannan ba su san mu ba, ba da su muka yi zamani ba, wa ya gaya musu?" To kun Allah ce, "To kun ji, ba yadda da shaidar ku ba, ko kuna da mai taskiyar ku wanda zai belin ku yi faɗi abin da kuka faɗi nan gaskiya ne?" Ce, "Eh, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kai ka saukar masa littafi na gaskiya, ya zo ya karantar da mu wannan abin." Allah ya ce, "A tunda kuka faɗi annabi Muhammadu, magana ta ƙare." Shikenan sai a sallami kafiran annabi Nuhu su tafi wuta, a sallami musulmansa ce, "To ku tafi aljanna." Sannan a kira annabi Hudu, shi ma haka, kowane annabi da haka za a yi. Sannan mu ne za mu yi shaida wa annabawa sun isar da aika. Mu kuma in kafirai sun ce ba su yarda da shaidar mu ba, Allah ya kira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, annabi ya gaskata shi, duk abin da muka faɗi a Qur'ani yake, kuma Qur'ani gaskiya ne, zalikal kitabu la raiba fihi. To da haka ake za a yi abun. Saboda haka ne Allah ke mana kirari yanzu na ce, wa kazalika ja'alnakum, yadda na zaɓe ku, na zaba muku addini, na zaba muku annabi Muhammad, na zaba muku alqur'ani, ja'alnakum, muka sanya, na zaba muku kibla, na sanya ku ummatan wasadan, al'umma matsakaiciya mai daraja, litakunu shuhada ala nasi, don ku zama shaida wa mutane, wa yakuna rasulu alaikum shahidan, ku zama ku yi wa wato shahida lahu. Idan wani ya shaida ka samu, da Larabci sai a ce shahida lahu. In wani ya shaida an ɗaure ka ko an kashe ka, sai a ce shahida alaihi. To saboda haka litakunu shuhada ala nasi, mu ne za mu yi wa kafiran annabawa mummunan shaida, mu ce sun ƙaryata annabawa, sannan mu yi wa annabawa shaida sun isar da aika. Wa yakuna rasulu alaikum shahidan, shi ku annabi sallallahu alaihi wasallam mana shaida abin da muka faɗi gaskiya ne. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi'u rasula mimman yanqalibu ala aqibihi. Allah yana gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan alƙiblar da na sa ka a kai, wanda kake sallah tun aiko ka, domin a can a Makka yana sallah ne zuwa ƙiblar kakansa Annabi Ibrahim har waɗannan shekaru. Da ya ƙaura ya dawo Madina, ya iso Madina ƙarshen Jun na shekara dubu, ya iso Madina a watan Turanci a cikin ƙarshen Jun ne. Ai wannan ne don na nuna wa mutane wanda yake mai imanin gaskiya da mai imanin ƙarya. Don mai imanin gaskiya duk yadda ka juya shi zai juyu, ya san daga Allah kake magana. Mai imanin ƙarya ko sai yi shakka, kai, shi ma wataƙila bai san abin da yake yi ba, wataƙila shi ma bai san abin da yake. Saboda haka mutane da yawa sun ridda wajen canja ƙiblan nan. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha, ba mu canja ka daga wannan ƙiblan da kake kai muka mai da kai akan wata ba, illa lina'lama man yattabi'ur rasula, don mu nuna wa mutane man yattabi'ur rasula, wanda zai bi manzon Allah, duk inda ya juya Allah ne yake juya shi, kuma zai juya tare da manzon Allah.
Mimman yanqalibu ala aqibaihi, daga kuma mutanen da za su yi ridda su koma cikin kafircinsu. Wa in kana lakabiratan illa ala allazina hadallah. Kai, wannan lamari yana da girman gaske. A ce yau ku dubi nan shekaru, ashe yau ku dubi nan wata 10, sannan yau ku ce a canja. Kai, wannan abu yana da girma. Illa alal ladzina hadallah, sai dai wanda Allah ya shiryar da shi, ya san annabi abin da yake yi duk da umarnin Allah yake yi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Lalle abin yana da nauyi a wurin wanda bai san Allah ba. Wa ma kana Allah liyudhi'a imanakum. Sai sahabbai suka tambaya, ya Rasulullahi, to ƴan uwanmu da suka mutu lokacin da ba canja kibla ba, yaya sallar su take? Ja, Allah ya riga ya karɓa tuni. Wa ma kana liyudhi'a imanakum, Allah ba zai lalata ladan aikin ku ba. Inna Allah, sani Allah, la ra'ufun, mai tsananin tausayi ne, bin nasi, ga mutanen da ba musulmi ba ma balle musulmi, bil mu'minina rahima, shi mai yawan tausayi ne ga muminai, ba zai tozartar da aikin da kuka yi ba.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضيها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضيها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. Wannan shine farkon kissar, sai aka gabatar da natijar kamun a faɗi farkon kissar, kamar yadda aka yi da inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara, aka koma sai da aka gama aka ce wa iz qataltum nafsan fadaratum fiha. Qad nara taqalluba wajhika fis sama, Allah ya ce ina ganin ka lokacin da ka daga ido kana duban sama. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana son Allah ya mai da fiskarsa wajen kiblar Ka'aba.
Inna lillahi.
Tunda Allah ne ya ce ya dubi Kudus, bai kamata ya roƙi Allah ya ce Allah ya masa canji ba. Ba zai nuna wa Allah ga abin da yake so ba, ya bar wa Allah zaɓi, amma a zuciyarsa abin da yake so a mai da shi kiblar Ka'aba. To ana cikin wannan hali don Yahudu suna wa musulmi dariya, kun ƙi addinin mu amma kuna bin kiblar mu. Wata ran sai kun bi gaba ɗaya ma, ai za ku bi mu ne tare gaba ɗaya ma, sai kun dawo tunda kuka zo mu bin kiblar mu. To mushrikan Larabawa sun ce, to ai da ya ce shi na Annabi Ibrahim ne, akan addinin Annabi Ibrahim aka aiko shi, to gashi ya ƙi kiblar Annabi Ibrahim din yana bin kiblar Yahudawa. To abun dai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaye Jibrilu, ya ce amma da so samu ne ni dai kam gaskiya na fi son kiblar Ka'aba. Sai ce a'a, wannan ba magana za ka gaya mini ba ne, ni bawa ne kaman ka, ka gaya wa Allah. Sai ya yi shiru. Da ya shiru, da Jibril ya tashi zai tafi sama, sai ya bi shi da ido. Shi ke sai Allah ce ina ganin ka, na san abin da kake so. Ina ganin ka, na san abin da kake so. Qad nara taqalluba wajhika fis sama'i, sallallahu alaihi wasallam. Falanuwalliyannaka qiblatan tardiha. To yanzu dai daga yanzu za mu jibinta maka ƙiblan nan da ranka yake so, wanda ka yarda da ita, ƙiblar kakanka ɗin nan, daga yau za mu mayar maka da ƙiblar ka, za mu jibinta maka wannan ƙibla. Falanuwalliyannaka qiblatan tardiha. Daga yau fawalli wajhaka shatral masjidil haram. Daga yau ka fiskantar da fiskarka wajen ibada shatral masjidil haram, ta wajen inda Ka'aba take. Faɗin ta wajen inda Ka'aba take, wannan shine balagan Alkur'ani da kuma isan cikar ilimin musulunci. Domin yanzu mutum yana nan Kaduna, in ya dubi gabar ya ce Ka'aba yake dubawa. In ya tafi can wajen Fatakwal ya dubi gabar ya ce Ka'aba yake dubawa. In ya koma can arewa da Guru, ya koma can ƙasar Nijar ya dubi gabar ya ce Ka'aba yake duba. Kowa da ya san faɗin Ka'aba bai kai haka ba. To sai Allah ce ta wajen Ka'aba, bai ce Ka'aba ba, sai ce ta wajen masallaci mai alhurma. To in ka dubi gabar ɗin nan, to ka dubi ta wajen inda masallacin yake kenan, tunda an san dai faɗinsa bai kai tun daga Fatako zuwa ƙasar Nijar ba. To kuma duk inda muke mu na yamman nan gabar muke dubawa, an san kuma iyakan faɗinsa. To yadda abin yake dai, wanda yake cikin harami Dolensa ne idonsa ya fiskantar da fiskarsa wajen Ka'aba, dolensa, mutuka yana ganinta. Idan mutum ya fita wajen masallaci, dolensa masallaci zai duba ya sallah. Idan mutum ya fita Makka, Makka zai duba, dole ya sallah. Idan mutum ya yi nesa, to ta wajen inda Makka take, in gabar take daga garinku, to gabar za ka duba. In yamma take daga garinku, yamma, ta inda take dai nan za ka duba ka yi sallah. Shine shatral masjidil haram. Saboda la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai dora mutane abin da yafi ƙarfin su. Cewa duk inda mutum yake zai gane ga inda Ka'aba take, abu ne wanda yake yafi ƙarfin dan adam, amma ya san ta inda take kam, ya san ta inda take in bai san inda take ba ma. Shatr al-masjid haram wa haythu ma kuntum, kuma ta inda kuke duka, fa wallu wujuhakum shatrahu. Ba wai kuna Madina kadai ba, duk garin da kuke in za ku yi sallah ku dubi Makka ku yi sallah. Wa haythu ma kuntum wallu wujuhakum shatra. Duk inda kuke ku dubi Makka din da ta wajen masallacin mai alhurman shi za ku duba ku yi sallah duk inda kuke. Wa haythu ma kuntum wallu wujuhakum shatra. Wa innahu lal haqqu min rabbik.
إن الذين أوتوا الكتاب.
Wa innal ladina utul kitaba la ya'lamuna, wato su ainihin Yahudu da Nasara, la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, sun san wannan annabi a rubuce annabin Allah ne, kuma sun san annabin Allah baya sabon Allah, duk abin da yayi daga Allah abin yake zuwa. To saboda haka sun san gaskiya ne, canje-canjen nan da ake yi duk daga Allah suke zuwa. Su sun san haka, ko da ba su karanta wurin a cikin littafinsu ba. Wanda suka tsananta karantawa a cikin littafinsu ko za su gani a cikin littafinsu.